Malama, ji nake kamar zan iya kashe shi saboda wani abin da ya mun. Sai na ce mata, to me ya faru? Ta ce wani abu ne ya faru. Ta ce tana zaune sai ya ɗauko namban matan da zai auren, sai ya kawo, sai ya ce mata, gashi namban wanda ƙanwanki da za a aura, ku riƙa gaisa kuna fahimtar juna. Sai ta yi murna, ta ce to shikenan. Ta ce malama, ina jin kishi a zuciyana amma ban iya na ɗauki namban na kira ta ba, ni dai ban taɓa kiranta ba. Sai muna zaune, sai wata rana sai ita wanda zai auren sai ta ɗauki namban waya sai ta kira ni. Bayan ta ɗauki namban waya ta kira ni, ta kira ita wanda uwar gidan kenan.
Uwar gidan kenan.
Ta kira ta, sai ta ce mata, ina gajiya wacce, lafiya lafiya, kuna nan kalau, lafiya yara lafiya, kin san da wanda kike magana? Sai ta ce a ban sani ba. Ta ce wacce ce wanda mijinki zai ce a wacce, ina gajiya, kaza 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 kaza.
Ah.
Sai ta ce mijinki ya baki namba na kuwa? Ya ta ce eh ya bani, ya ce mu riƙa gaisa amma dai ban samu lokacin da zan kira ki mu gaisa ba, ki yi haƙuri kaza kaza.
Mm.
Sai ta ce ya gaya miki dalilin fa da yasa ki kira ki mu dinga communicating da ke?
Mm.
Sai ce a ya ce dai mu riƙa gaisa ne. Sai ta ce to ba haka ba ne. Ta yi dariya ta ce ba haka ba ne, ya ce mu riƙa gaisawa ne da ke saboda baki da tarbiyya, baki iya girki ba, baki iya magana ba, ga kinan wata gashasha.
Ikon Allah. Mm.
Ta zage ta tsat, ta ce tana shiru tana jinta. Ta ce shi yasa ya ɗauki namban ki ya bani in koya miki tarbiyya irin na gidanmu, saboda mu gidanmu muna da tarbiyya, a tsaye iyayena suke kaza kaza kaza.
Ya bani.
Sai ta kashe waya, sai ta tura mata a WhatsApp, ta tura mata irin gwalo ɗin da ta tura.
Eh.
Ta ce wallahi malama ban yadda ba, a duniyan Allah ban taba yadda mijina zai mun haka. Ta ce wallahi ƙarya take.
Zai iya bin.
Sai na ce kawai irin kishi ne na yaran waje da take nema ta zo ta ja masifa.
Mm.
Sai ta tashi sai ta ɗauki wayansa wata, ta ce ba habit ina ba ne ɗaukan waya. Ta ce sai na ɗauki waya, ta ce ile ku a cikin wayan mijina sai ga text ɗin ƙarara da ya mata. Ta ce banda wannan ma akwai abubuwa da dama da ya faɗa mata.
Ikon Allah so
Ta ce to yanzu malama, ashe a rayuwa mijinka zai iya tona maka asiri irin wannan, uban ƴaƴanka, ƴaƴanmu biyar da shi, aure muna neman shekara 20 da shi, akan mata da zai aura ya zo ya tona min irin asiri ya ce ban da tarbiyya.
sosai. Mm.
Ta ce malama ba tonan asiri ba, ba komai ba.
Mm.
Ta ce wallahi duk abin da kika sani dai daidai gwargwado, na san ni ba 10 nake ba, 9 ne, ban cika 10 ba, amma duk abin da kike nufi mace dai ta faranta wa mace namiji rai. Ta ce da tun da nake da shi a wannan shekarun ban taba kai karan shi gidanmu ba.
Mm. Da yi. Mm.
Ta ce zai zo zan mishi wanki, zan masa guga, bashi da mai wanki sai ni, na iya wanki na iya guga, zan masa wanki zan masa guga, gidansa zan cire yanan gizo, idan ina sana'a idan ba shi da shi zan masa, zan yi waye waye. Ta ce duk kaɗan kika sani zan gyara. Ta ce amma yau rana ɗaya na tona min asiri a gaban matarsa.
Mm. Haka.
Ya tura min asiri ya wulaƙanta ni domin ni wulaƙanta ne. Ta ce har yau na kasa ba wa kaina haƙuri akan wannan.
Mm.
Hajiya Balki, ba ƙarya ta yi ba.
Sosai.
Ko ni da nake magana nan na ji a jikina, ko ke da nake faɗa kin ji a jikinki, ko masu kallon mu sun ji a jikinsu.
Sosai. Haka. Haka.
Tsakani da Allah fi sabilillahi, idan har baka rufa wa uwar ƴaƴanka asiri baka tona mata asiri kuma abin da bata yi ba, idan har bata da tarbiyya, tsakanin da Allah haka zaka je ka faɗa?
Mm. Mm.
Tsakanin da Allah?
Ai malama, na taɓa jin wani shi ma something haka wanda da zai yi aure ɗin yake gaya amaryan shi ai matan shi warin jiki. Tana da warin jiki, tana da warin baki, ƙazama, kaza, komai malama irin wannan.
Inna lillahi, inna lillahi.
Saboda haka shi yana so ya ƙara aure don yana neman mata mai tsafta. Sanda ta shigo gidan, ta ga duk abin da yake faɗa kan uwar gidan ita ba haka ba ne.
Sosai.
Sai ta fara tunanin to me yasa yake mata haka? Sai irin a hakan ne take hira take cewa me yasa maza suke irin tona wa iyalansu asiri irin haka?
Tabbas, tabbas,
Ta ce wallahi ita a lokacin ga baki ɗaya ta rena uwar gidan.
sosai.
Ta ce amma da ta shigo gidan ta gode Allah kuma suna ma gida ɗaya. Sai ta ga to ita dai duk abin da ya faɗa ta zauna ta yi nazari ta gani ba haka ba ne. To ki ga irin wannan.
To ni kullum abin da ke faɗa ai a Hajiya Bilki, matan na waje irin abin da suke so kenan, ƙaryan shi suke so ai.
Mm. Eh.
Shi suke so, ƙaryan suke so.
Mm. Oh.
Amma kuma idan mutum yana da mutunci, yana da kima, yana da daraja, ai labarin gidanka ma karkab ko da tana da bakin hali ba za ka tona mata asiri a waje ba.
Sosai kuwa.
Domin matarka sirrinka ne. Idan na wajen mata ne mata wulakantar da matarka ta gida, za ka tsaya ne kafanka biyu kara wulaƙanta ta.
Haka.
Za ka tsaya mata ne kar ta kuskura ta wulaƙanta maka matanka. Wannan zai kara maka daraja, zai kara maka kirma, zai kara maka martaba. Wannan ya kamata ka sani domin aure amana ce.
Mm.
Aure amana ce. Ran da zo ka tona wa kanka asiri, na taɓa sanin wata nima kaman haka similar to this, ban manta ba, zai aure ta ya dinga fafa mata ƙarya, matar shiga sa kaza, matar shiga sa kaza, ashe matar shaɗaɗɗiya ne na ƙarshe.
Ikon Allah.
Ya yi zagi ya wulaƙanta matar na gaban yarinyar nan, yarinya tana ta rawan kai za ta je.
Za ta shiga.
Namijin da zai wulaƙanta matarsa a waje ya zo ya gaya miki cewa ya tona wa iyalinsa asiri da suka daɗe da shi, ko da halinta ne gaya miki, kin san you are not safe.
To ke how sure are you? Mm.
Tabbas kin san cewa ya kunno wutan da zai kona ki ke ma.
Sosai ke ma wata rana.
Ya kunna wutan da zai kona ki, because namijin da ya zamanto mai rufin asiri, mai rufin asirin iyalinsa, domin ke ma iyalinsa zaki zama.
Sosai.
Saboda haka dole ya zama mai rufa miki asiri. In bai zamanto mai rufa.